Abdullahi wani annabi ba, a halin fatarti ne. A haka malamai muhaƙiƙai masu mutunci masu hankali a haka suka tsaya. Duk wanda ka ji ina jefa iya manzo Allah wannan magana, dama ina da wannan gubar a ransa ta rashin ganin girman manzon Allah. Ba ma manzon Allah ba, ko kai ka dubi dattijai, wani dattijo mai mutunci, ka ce iyayenka yan wuta ne, ai ka cika fitsararre, ko ba haka ba? Ballantana sai na Rasulullahi ɗauko iyayensa. Kuma duk sunan da annabi yake so, ba sunan da yake so irin ka ce manzon Allah Abdullahi, sunan mahaifinsa Abdullahi. Kuma duk duniya ta gauraye ta ƙanshin Abdullahi da na Amina nan. Baka san iya miliyoyin Amina da aka sa a duniya ba, baka san iya miliyoyin Abdullahi da aka sa a duniya ba. To shi ke duk sunan yan wuta aka sa kenan, saboda wani ya inganta sahihi, ya sha mamar hoda, ya sha majan baki, saboda shi ma'asumi ne, ko shi ne ruwaya, ko kuma a'a shi ne talibin shi ma ko ma ya kuɓa da hawa ɗin ne ko kuwa. Ya ko nan maganganu suna da ƙarfi, suna da muni. Da haka abin da ya sa muke don matasa ku tsarkake zukatan ku, ko ba gaskiya ba? Alhamdulillah, akwai malamai guda biyu wanda na ji sun yi magana, na ji daɗi sosai. Waɗanda kuma su magana ba, na yi mamakin su. Ina malaman Kano? Ina shehunan Kano? Ina waliyan Kano? Ga Jalo ya ce iyayen annabi suna wuta, ko kasa mutuwa ku yi magana. Amma na ji Dr. Ahmad wannan da ya rasu, Bamba, Allah gafarta masa.
Amin.
Ya yi magana, ya kyamaci abu. Ice har ma ice duk wanda ya ce da kai iyayen annabi na wuta, tambaye shi kai ina makomar iyayenka. An kamata ka shagar da binciken makomar ubanka ko da uwarka. Ne ruwan da iyayen annabi? Sha nuna Daurawa shi ma na ji ice wallahi an yi wannan magana jikinsa haƙiƙa yake yana shoke saboda munin magana. A ce wanne to ka ji Malam Usman ma nan limamin shi ma yayi. To abin da ya gabata kenan. Waliyan Kano, shehunan Kano, ba ba gaskiya ba? Ku fito ku yi la'anta kuma ku tabbatar wa da mutane a'a, kamar yadda na faɗa ɗin nan ga hadisan rana ita na fito da musulmi, yau ga bin maja ne wannan. Je ka ka ɗauka ka binkita ka za ka ga yadda yake a nawa haka yake a naka. Su fito su ce wannan abin ƙarya ne, wanda kuma duk i faɗa ya faɗi mummunar magana ga manzon Allah, kuma sa ba za ta zama kyakkyawa. Shi ne abin da ya kamata su yi a mimbaransu da zawuyoyinsu da masallatansu da makarantunsu. Amma kun yi shiru, ya ci bilis ke ko ba gaskiya ba? Sai abin da ba komai ba kuma ku fito, ko an taɓa mutum ƙungiyarsa, ko an taɓa ɗariƙarsa, ko an taɓa shehinsa, kuma ya fito ita saƙo ina iskanci yana kangara, ko ba gaskiya ba? Gashi an taɓa uban kowa, Annabi Muhammadu, wanda in dai har iyayen annabi suna ci na ɗari, uban kowa ma ba ya fi kowa shiga haɗarin ba. Uban kowa in dai wannan kalma haka ne, wallahi ba uban da zai shiga aljanna, kowa ubansa sai ya shiga wuta. Da haka ya kamata matasa ku kula, ku kula. Kuma Allah ya da wannan ba wai wannan kaɗai za a ta fitowa. Wayannan mugayen abubuwan za a ta fito da hadisin ita Ummu Haramin da wace ce har na zancen fitsari duk gashi akwai. Kowane za a gaya ma ya yake ma don ka sani, ko ba gaskiya ba? Nan ba warware ma ba za a gane ba. Kamar yadda na faɗa, an kawo an ce hadisi wani ne ya rawaito, in baka sa wai ka zo kuna gwagwa wannan ka, ko ba gaskiya ba? Ya ce ai annabi ne ya faɗa ga shi a hadisi, da me za ka kada shi?